Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ikon Allah sai kallo, ko kuma mai ce Allah ɗaya gari banban. Wannan wata 'yar budurwa ce wato a can ƙasan Kenya, yayin da take tsakiyar wasu zakuna. Amma a bisa ittifaki da aka fitar daga can ƙasar Kenyar, an tabbatar da cewa dukkan wanda ya yi ƙoƙarin mallakar wannan sandar da ke hannun wannan 'yan mata, inda ya shiga cikin gidan zoo na ainihin ƙasar, wato babu abin da namun dawa za su yi masa, komai hatsarinsu, in ma zaki ko damisa. Kamar yadda kuke ganin misali, ita wannan budurwa ta riƙi wannan sanda kuma ta je ta zauna kusa da zaki da kuma zakanya. Wannan al'amari dai an ce abu ne da ya tabbata kuma ya faru a can Kenya, duk da kasancewar mun bi duka mabiya da ya kamata mu bi domin gane sahihancin zancen, amma dai da ku da mu za mu tantance haƙiƙanin gaskiyar maganar. Wannan dai shi ake kira Allah ɗaya gari banban, wato abincin wani gubar wani. Shin ya kuke gani? Shin idan aka baku wannan sanda za ku iya gwadawa a ƙasar da kuke? Wato yadda za ku shiga tsakiyar namun jeji kuwa ta ya har ku yi wasa da su, duba da kun samu wata madogara, wato kamar wannan sanda da ke hannun wannan yarinya. Za mu so mu samu bayananku wato ta comment section ɗinmu daga nan Taskar Al'umma. Amma dai mu dai a Najeriya wannan abu ne tamkar ba mai yiwuwa ba, amma ba mu san ya za ta kaya ba a wasu ƙasashen na Afirka, tunda dai ga misali mun samu daga ƙasar Kenya. Kuma ku kanku 'yan Kenya muna jiran comment ɗinku a cikin comment section ɗinmu na yadda wannan al'amari yake faruwa, na tabbatar mana da sahihancin wannan labari daga ƙasar Kenyan ko kuma musanta mana. Muna nan muna jiran bayananku a cikin comment section na Taskar Al'umma, sai mun ji daga gare ku. Daga nan taskar nan dai taku mai farin jini.